Wala taqrabu malal yatimi, kada ku kusanci dukiyar maraya. Ubangiji ta'ala bai ce kada ku ci dukiyar maraya ba, sai ya ce kada ku kusance ta, domin akai matuka wajen nesantar da mu dangane da dukiyar maraya. Kada mu keta alfarmarta. Kada ku kusanci dukiyar maraya illa billati hiya ahsan, sai da hanyar da take ita ce mafi kyawun hanya. Ya zanto cewa harkar kasuwanci kai a cikin dukiyarsa, ka ɗauki daidai wahalarka a cikin dukiyarsa. Wannan hanya ce mai kyau ga mutumin da ya gudanar da dukiyar maraya, aka samu riba, kuma ya zanto mutumin nan talaka ne, sai ya ɗauki daidai wahalarsa. Abin da ya ɗauka ɗin nan, ko da shi ne ya bayar da dukiyarsa aka gudanar da ita, haka zai bayar a matsayin lada ga wanda ya gudanar da ita. Irin wannan abin ya ɗauka ba tare da ya nuna son rai ba, to wannan ita ce hanya mafi kyau. An gane ko? Babu laifi idan mutum ya ɗauki dukiyar maraya ta wannan hanyar. Amma idan ya kasance ka gudanar da dukiyar maraya, kana da wadata ta yadda ba lallai ba ne sai ka ɗauki ladan aikin da kai. Wala taqrabu malal yatimi, kada ku kusanci dukiyar maraya. Ubangiji ta'ala bai ce kada ku ci dukiyar maraya ba, sai ya ce kada ku kusance ta, domin akai matuƙa wajen nesantar da mu dangane da dukiyar maraya. Kada mu keta alfarmarta. Kada ku kusanci dukiyar maraya illa billati hiya ahsan, sai da hanyar da take ita ce mafi kyawun hanya. Ya zanto cewa harkar kasuwanci kai a cikin dukiyarsa, ka ɗauki daidai wahalarka a cikin dukiyarsa. Wannan hanya ce mai kyau ga mutumin da ya gudanar da dukiyar maraya, aka samu riba, kuma ya zanto mutumin nan talaka ne, sai ya ɗauki daidai wahalarsa. Abin da ya ɗauka ɗin nan, ko da shi ne ya bayar da dukiyarsa aka gudanar da ita, haka zai bayar a matsayin lada ga wanda ya gudanar da ita. Irin wannan abin ya ɗauka ba tare da ya nuna son rai ba, to wannan ita ce hanya mafi kyau. An gane ko? Babu laifi idan mutum ya ɗauki dukiyar maraya ta wannan hanyar. Amma idan ya kasance ka gudanar da dukiyar maraya, kana da wadata ta yadda ba lallai ba ne sai ka ɗauki ladan aikin da kai. Wala taqrabu malal yatimi, kada ku kusanci dukiyar maraya. Ubangiji ta'ala bai ce kada ku ci dukiyar maraya ba, sai ya ce kada ku kusance ta, domin akai matuƙa wajen nesantar da mu dangane da dukiyar maraya. Kada mu keta alfarmarta. Kada ku kusanci dukiyar maraya illa billati hiya ahsan, sai da hanyar da take ita ce mafi kyawun hanya. Ya zanto cewa harkar kasuwanci kai a cikin dukiyarsa, ka ɗauki daidai wahalarka a cikin dukiyarsa. Wannan hanya ce mai kyau ga mutumin da ya gudanar da dukiyar maraya, aka samu riba, kuma ya zanto mutumin nan talaka ne, sai ya ɗauki daidai wahalarsa. Abin da ya ɗauka ɗin nan, ko da shi ne ya bayar da dukiyarsa aka gudanar da ita, haka zai bayar a matsayin lada ga wanda ya gudanar da ita. Irin wannan abin ya ɗauka ba tare da ya nuna son rai ba, to wannan ita ce hanya mafi kyau. An gane ko? Babu laifi idan mutum ya ɗauki dukiyar maraya ta wannan hanyar. Amma idan ya kasance ka gudanar da dukiyar maraya, kana da wadata ta yadda ba lallai ba ne sai ka ɗauki ladan aikin da kai. Wala taqrabu malal yatimi, kada ku kusanci dukiyar maraya. Ubangiji ta'ala bai ce kada ku ci dukiyar maraya ba, sai ya ce kada ku kusance ta, domin akai matuƙa wajen nesantar da mu dangane da dukiyar maraya. Kada mu keta alfarmarta. Kada ku kusanci dukiyar maraya illa billati hiya ahsan, sai da hanyar da take ita ce mafi kyawun hanya. Ya zanto cewa harkar kasuwanci kai a cikin dukiyarsa, ka ɗauki daidai wahalarka a cikin dukiyarsa. Wannan hanya ce mai kyau ga mutumin da ya gudanar da dukiyar maraya, aka samu riba, kuma ya zanto mutumin nan talaka ne, sai ya ɗauki daidai wahalarsa. Abin da ya ɗauka ɗin nan, ko da shi ne ya bayar da dukiyarsa aka gudanar da ita, haka zai bayar a matsayin lada ga wanda ya gudanar da ita.
Irin wannan abin ya ɗauka ba tare da ya nuna son rai ba, to wannan ita ce hanya mafi kyau. An gane ko? Babu laifi idan mutum ya ɗauki dukiyar maraya ta wannan hanyar. Amma idan ya kasance ka gudanar da dukiyar maraya, kana da wadata ta yadda ba lallai ba ne sai ka ɗauki ladan aikin da kai. Wala taqrabu malal yatimi, kada ku kusanci dukiyar maraya. Ubangiji ta'ala bai ce kada ku ci dukiyar maraya ba, sai ya ce kada ku kusance ta, domin akai matuƙa wajen nesantar da mu dangane da dukiyar maraya. Kada mu keta alfarmarta. Kada ku kusanci dukiyar maraya illa billati hiya ahsan, sai da hanyar da take ita ce mafi kyawun hanya. Ya zanto cewa harkar kasuwanci kai a cikin dukiyarsa, ka ɗauki daidai wahalarka a cikin dukiyarsa. Wannan hanya ce mai kyau ga mutumin da ya gudanar da dukiyar maraya, aka samu riba, kuma ya zanto mutumin nan talaka ne, sai ya ɗauki daidai wahalarsa. Abin da ya ɗauka ɗin nan, ko da shi ne ya bayar da dukiyarsa aka gudanar da ita, haka zai bayar a matsayin lada ga wanda ya gudanar da ita. Irin wannan abin ya ɗauka ba tare da ya nuna son rai ba, to wannan ita ce hanya mafi kyau. An gane ko? Babu laifi idan mutum ya ɗauki dukiyar maraya ta wannan hanyar. Amma idan ya kasance ka gudanar da dukiyar maraya, kana da wadata ta yadda ba lallai ba ne sai ka ɗauki ladan aikin da kai. Wala taqrabu malal yatimi, kada ku kusanci dukiyar maraya. Ubangiji ta'ala bai ce kada ku ci dukiyar maraya ba, sai ya ce kada ku kusance ta, domin akai matuƙa wajen nesantar da mu dangane da dukiyar maraya. Kada mu keta alfarmarta. Kada ku kusanci dukiyar maraya illa billati hiya ahsan, sai da hanyar da take ita ce mafi kyawun hanya. Ya zanto cewa harkar kasuwanci kai a cikin dukiyarsa, ka ɗauki daidai wahalarka a cikin dukiyarsa. Wannan hanya ce mai kyau ga mutumin da ya gudanar da dukiyar maraya, aka samu riba, kuma ya zanto mutumin nan talaka ne, sai ya ɗauki daidai wahalarsa. Abin da ya ɗauka ɗin nan, ko da shi ne ya bayar da dukiyarsa aka gudanar da ita, haka zai bayar a matsayin lada ga wanda ya gudanar da ita. Irin wannan abin ya ɗauka ba tare da ya nuna son rai ba, to wannan ita ce hanya mafi kyau. An gane ko? Babu laifi idan mutum ya ɗauki dukiyar maraya ta wannan hanyar. Amma idan ya kasance ka gudanar da dukiyar maraya, kana da wadata ta yadda ba lallai ba ne sai ka ɗauki ladan aikin da kai.
N N N.